Shugaba Trump na Amurka a jiya ya bugi ƙirjin cewa ƙasar Iran a halin yanzu tana da buƙatar dawowa kan teburin sulhu domin tattaunawa da Amurka, inda ya bayyana cewa a lokacin da ƙasar Iran ta ga yiwuwar da shawarar dawowa gefen ƙasar Amurka domin tattaunawa, to hannun abota a buɗe yake.
Yet even to Iran, whose regime has inflicted so much death on the Middle East, the hand of friendship and cooperation is open. I'm telling you, they want to make a deal. That's all I do in my life. I make deals. I'm good at it. I've always been good at it.
Iran tana da buƙatar ƙulla alaƙa da Washington DC, to a lokacin da take yunƙurin yin haka, hannun abota a buɗe yake domin kawo ƙarshen rikicin da ya shafe tsawon shekaru tare da rikice-rikice.
And I know when they want. Iran, and as you know, this is not said out of weakness. There's no weakness. But
Ya furta hakan ne a yayin jagorantar babban jawabin da ya gabatar a zauren majalisar Yahudawa na Knesset, wanda yake yankin Yerushalima na yankin Kudus wanda ƙasar Isra'ila ta mamaye a jiya. Jawabin ya zo da jim kaɗan a cikin zauren majalisar na Knesset bayan sakin fursunonin nan mutum 20 wanda ƙungiyar Hamas ta yi a jiya. Mun ga sabbin alamu daga Iran, suna son yarjejeniya kuma suna son sauyi, a yayin da muke tabbatar musu da cewa hannun ƙasar Amurka a buɗe yake a duk lokacin da suka so samar da babban sauyi da ci gaba a cikin ƙasar ta Iran.
yet even to Iran, whose regime has inflicted so much death on the Middle East, the hand of friendship and cooperation is open. I'm telling you, they want to make a deal. That's all I do in my life. I make deals.
Amma sani cewa wajibi ne a wanzar da zaman lafiya zama shine tushen samar da wannan abu mai ɗorewa da suke fatan samu, wanda shine dakatar da dukkanin wani yunkuri na barazana da ka iya fitowa da ƙasar ta hanyar ƙera makamai masu linzami.
I'm good at it. I've always been good at it. And I know when they want. Iran, and as you know, this is not said out of weakness. There's no weakness. But I'm going to say this, that we are ready when you are, and it will be the best decision that Iran has ever made.
A yayin jawabin, baki ɗayan majalisar ta kaure da tafi yayin da 'yan majalisar ta ƙasar Isra'ila suka miƙe suna tafawa shugaban ƙasar ta Amurka a yayin jawabin nasa.
And it's going to happen. It's going to happen.
Shugaban ya bayyana cewa tattaunawa da ƙasar Iran ta iya kasancewa ita ce ta gaba bayan kawo ƙarshen wannan yaƙi da Gaza, inda ya bayyana cewa babban maudu'in ƙasa Amurka da gwamnatinsa a halin yanzu shine tabbatar da tsayuwar rikici a yankin baki ɗaya na Gabas ta Tsakiya. Rahotanni a ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa wannan furci na shugaban ƙasar ta Amurka ya sha martani tare da suka daga 'yan majalisar na ƙasar ta Isra'ila, inda suka bayyana shakku akan yiwuwar amincewa na ƙasar Iran akan wannan buƙata wadda shugaban ƙasar ta Amurka ya nema daga gare su. Sai dai fada ta shugaban ƙasar Amurka zuwa yanzu ta tabbatar cewa babu wata yarjejeniya ta kai tsaye wacce take kan teburi a yanzu. Sai dai an bayyana cewa ta bayan fage akwai alamomi na diplomasiya wanda ke nuna alamar samun ci gaba na yunkurin fara sabuwar tattaunawa tsakanin Amurka da Tehran. A ɓangare guda, 'yan majalisar ƙasar ta Isra'ila sun yaba wa ƙudurin na kawo zaman lafiya wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar, musamman bayan kammala sakin fursunonin nan da ƙungiyar Hamas ta saki a jiya. Sai ya kuma a ɓangare ɗaya, ministan tsaro na cikin gidan ƙasar ta Isra'ila ya bayyana wani mummunan gargaɗi, inda ya bayyana cewa sakin waɗanda suke a raye ba tare da sakin gawawwaki ba tamkar wani gibi ne da ka iya rushe wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Ministan na ƙasar Isra'ila Israel Katz ya wallafa haka a shafinsa na X, inda ya bayyana cewa babban maudu'i a gare mu shine dawo da dukkanin jikunan da suka rage a hannun ƙungiyar Hamas gida, kuma kin dawo da waɗannan jikunkuna na waɗanda suka mutu tamkar karya yarjejeniyar tsagaita wuta ne wadda duka ɓangarorin guda biyu suka sanya wa hannu. Sai tun ajiye ƙungiyar ta Hamas ta sanar da damƙa gawarwaki guda huɗu zuwa yanzu a hannun ƙungiyar agaji ta Red Cross, yayin da ministan ya bayyana cewa samun jinkiri ko kuma cigaba jan kafa wurin damƙar ragowar gawawwakin ka iya janyo rushewar wannan yarjejeniya.